Mutane sun nemi ƙarin bayani tattare da abin da ya faru tsakanin Isra'il da kuma Egypt. Cikin watan nan za ku gani gashi nan Al Jazeera ta saka, wanda ma'aikacin Al Jazeera mai suna Marwan Bishara, senior political analyst, shi ya bayyana wannan bayani, da inda sojojin Egypt suka ɗauki abin a matsayin hari saboda alakar boda da suke da ita, wanda fashe wannan tanka da ya shafi bodar Egypt ya jawo jikkatan mutum bakwai, wanda Al Jazeera sun saka. Kuma abin duba, ba iya Al Jazeera ce ta saka ba, har France 24 su ma sun wallafa wannan bayani, wanda wannan shine footage photo din da aka samu. Biyo bayan haka da ya faru kuma, Isra'ila ta fito ta condemning din wannan abin cewa ba fa intentionally aka yi ba, ba fa ana sani aka yi ba, ma'ana ya faru ne accidentally saboda gujewar matsalar da za ta je ta dawo. In kana neman ƙarin bayani kuma, ka tafi France 24 ko kuma Al Jazeera. Wanda na fito na yi wannan ƙarin hasken ne saboda a bidiyo na na jiya na faɗa muku cewar Isra'ila ta kai hari wasu wurare kamar wuri uku, da inda na faɗo har da Egypt. To wannan abin da ya faru a Egypt shine yasa aka sa shi a jerin hakan. Saboda haka masu kalubalanta, kafin ku kalubalanci abu ku fara zuwa ku bincika. Allah knows the best. Allah ya ɗaga zaman lafiya sannan ya dakusar da rashin zaman lafiya a duka faɗin duniya. Yau mutane na, akwai mutumin nan da nake gaya muku cewar an yi ƙoƙari ana gina masa gida, wanda gashi nan har rufe an yi, amma kuma yanzu abin ya ɗan dakata sakamakon rashin kuɗaɗe, wanda Aminu J Town shi yake gina wannan gida. To da Allah da Annabi muna ƙara nema wannan bawan Allah taimako daga wurin ku domin a samu a sa masa ƙofofi da kuma plaster, domin kusan shine aikin da ya rage a yanzu haka domin wannan bawan Allah ya shiga gidan shi da matarsa da 'ya'yansa. Wannan shine account number ɗin da za ku iya tura tallafin da za ku tura. Gadin da ka riƙa sa a zuciyarka da abin da kai na alkhairi to kanka kaiwa. Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Sultan.